Me ya ce musu? Allahumma sabba alaihim khairan khaira wala taj'al ishahum kaddan kadda. Allah kai musu ruwan alheri mai yawa, kar ka sa rayuwarsu cikin kunciya Allah. Kai ma sai ka ɗauko karkai, Allahumma sabba alaina khairan khaira wala taj'al ishana kaddan kadda. Sai kai tai, sai ga wallahi abubuwa ko shi yasa Allah ya ce qul ma ya aba'u lakum bikum rabbi laula mi du'aukum. Allah ce ba dan addu'o'in da kuke yi ba da ban saurare ku ba, ba dan addu'o'in da kuke ba da ban kare ku ba, ba dan addu'o'in da kuke ba da ban tsara rayukanku da dukiyarku ba. To amma a wannan rayuwa da ake cikin hatsari, ba abin da yake da tasiri sosai sama da wa addu'a rayuwar mumuni. Sakin addu'a kaman ka shiga dajin Sambisa ne ba makami. Kun san dajin Sambisa ai? Wala sakin addu'a kaman shiga dajin Sambisa ne ba makami. An ka san ka shiga wannan dajin, yan Boko Haram suka ganka sai buzunka. Ko ba haka ba? Amma ka riƙe addu'a ba, to za ka samu abin da kake tunanin zai iya samun ka, sai Allah ya hana shi samun ka saboda addu'anka. Za ka iya yin addu'a yanzu, amma addu'an za ta yi tasiri bayan shekara 20. Yanzu ka yi addu'an, amma wallahi addu'an sai ta yi tasiri bayan shekara 20. Ƙarfin addu'a. Da haka jama'a a dage, sannan kuma a dage da taimaka ma al'umma, da taimaka ma da shiga cikin matsalar mutane kana ƙoƙarin kawo musu mafita. Akwai matsalar da ka san ba za ka iya magance ta ba, amma kana da wanda zai magance ta. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi, sai kai nuni zuwa ga wanda zai iya magance matsalar, ka je ya magance masa matsalarsa. Wani zai iya zuwa ce yana neman ka bashi aiki, ba ka da damar da za ka iya bashi aiki, amma kana da wanda in ka ce bashi aikin zai bashi. Je ka mashi magana ya bashi. Wani ya zo yana neman abinci, yana jin yunwa, ba ka da abincin da za ka bashi, amma kana da wanda in ka ce ya bashi abinci zai iya bashi. Je ka kira su ka ce su bashi, ka tura shi wajensu ka ce in ji ka. Haka annabi yake yi. Ɗabi'ar manzo Allah ne shine annabi sallallahu alaihi wasallam kullun cikin hidiman mutane yake. Idan annabi bai da shi, in ka zo ka tambaye sai ya duba wa yake da shi cikin mutane, sai ce je ka gidan wane ka ce in ji ni. Annabi ya taɓa yin wani bako, annabi kuma a wani lokaci bai da halin da zai iya ɗaukan ɗawainiyan bakon. Sai annabi ya kira wani sahabin sai ya ce ga bako na, ka je ka kula min da shi zuwa gobe. Haka annabi ya yi. To amma ba dole ba ne ya zamanto lamari ya cakuɗe maka wani ya zo neman taimako wajenka. Ba daidai ba ne ya zamanto cewa wai dan baka da shi shine ƙarshen solution din. A'a, baka da shi, baka da wanda yake da shi. Ka san mutane yanzu sun fi girmama wani ya shiga matsala ka tallata musu su magance masa sama da kai ka je ka gaya musu su magance taka. Ko ba haka ba ne? Sun fi girmama wannan. Sun kuma yi ƙoƙarin yi. Yanzu idan ka ce wani gashi ya shiga matsala da Allah yana so da Allah ya mishi kaza, ya mishi kaza, dan da na za a mishi sama da kai ne in kana buƙata. Ko kun fahimci haka? Domin kai yanzu ba ma dai kowa ba ne zai gane kana cikin matsala. Amma sanadiyan hanyar warware musu matsalar su, kai ma sai Allah ya kawo wanda zai warware maka matsalarka ba tare da kama roƙa ba. Ba tare da ka roƙa ba. Da saboda haka jama'a ya zama na cewa muna kulawa da wannan, ya zama akwai fikihu cikin rayuwarmu. Allah ta'ala ya datar da mu ya amintar da mu. Sai hadisi mai namba ta 6658. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu man aminahu an-nasu ala amwalihim wa anfusihim wal muhajiru man hajara al-khataya wa zunuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumuni fa, mumuni shine wanda mutane suka aminta da shi da dukiyansu da kuma rayukansu. Annabi ya ce shine mumini. Ma'ana mutane sun aminta da kai cewa ba za ka ci amanar dukiyarsu ba, sannan ba za ka kashe su ba, ma'ana ba za ka taɓa rayukansu ba, ba za ka kuma taɓa lafiyansu ba. Shi ake kira mumini. Amma dukkan wanda zai yi fasadi a doron ƙasa ta fuskan kwashe mutane dukiya, ta fuskan kisan al'umma ba dalili, ba gaira ba dalili, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuni cewa wannan ba mumuni ba ne. Domin mumuni shine wanda mumunai suka samu aminci da shi.
Shi yasa zaka ji Allah yana faɗi cikin Alkur'ani hatta gidan aljanna ta wa'inda suka zama irin wannan sifa ce. Yace tilka darul akhirati naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi, sai ce me? Wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce kalle gidan lahira, Allah ya ce kalle ta da kyau, mun fa gina ta ne, mun samar da gidan lahira ne ga dukkan mutanen da ba sa nufin girman kai da nuna fifiko a doron ƙasa da yaɗa ɓarna. Allah ce lahirar tasu ce. Amma dukkan wanda zai zo ya dinga yaɗa ɓarna ta fuskan kwashe dukiyar al'umma da kuma cin zarafin al'umma da kashe rayukan al'umma, wannan ko mumune ba su samu aminci da shi ba, shi ma ba mumune ba. Ai kuna jin labarin mutane 50 da aka sako a dajin Zamfara ai? Ko ba ku da labari? Mutane 50 da aka sako. Ɗazu na sauraron hira da aka yi da ɗaya daga cikin wayanda aka sako a yanayin da ake ciki. Ya ce a lokacin da suke hannun 'yan bindiga na, ya ce ya kai wata ɗaya a hannunsu. Ya ce jirage na zuwa suna kawo musu hari. Ya ce daga cikin ɓarnan da aka mai 'yan bindigan, ya ce an rushe makarantar Islamiyya ta shi Bello Turji. Wai a Islamiyya gare shi, kuma akwai malamin da yake wa karantarwa a wajen. Yanzu wannan mummunai ne? Ina amfanin musuluncin wayannan mutanen? Bayan dukiyar al'umma bata samu tsira daga gare su ba, bayan rayukan al'umma bai samu aminci daga gare su ba, ina amfanin makarantarsu ko limaminsu ko karatun addininsu ko san annabi da suke yi? Wasu ajaye ya yi maulidi ya yi ko? To banda maulidi ma yanzu ma akwai islamiyya tashi, kuma sojoji sun rusa ta da hare-haren bindiga, a hare-haren jirgin sama. Mutane 50 da aka sako, in ka kalle su abin tausayi. Amma ana yana nuna maka ƙarfin addu'an mumunai. Ba komai ya kuɓutar da su ba, ƙarfin addu'a ce. Addu'an da ake yi a masallatayya Allah yake nuna sakamakonsa. Allah zai tseratar da mumunai daga addu'o'inku. Yanzu ko wannan bai tasirantar da mu kan muhimmancin yin addu'a ba? Tun daga 'yan uwan mutane 50, sama da 50 an sako su, mata da maza har da yara. Wasu sun yi wata 3 a hannunsu. Amma cikin ikon Allah, ba tare da kuɗin fansa ba da komai ba, Allah ya sa an dawo da su. An dawo da su. Wannan shine ƙarfin addu'a fa. Kuma yanzu me suke nufi da dawon? Suna neman sulhu. Suna neman a sulhunta. Kusan duk yadda shi mai magana yake magana ce, kusan duk wayanda suke ɗaura an sake su, kowa ya dawo gida. Wannan kaga yayi kama da wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi ma wani, yake cewa an kama ƴan uwana da waye, ya ce ka dinga faɗin la haula wala quwwata illa billah. Da yaje lizimti faɗin ta, sai gashi an dawo da shi, dan uwan nashi ya dawo gida free of charge, ba komai. Haka ya dawo gida, kai har da ma ƙarin falala da garaken dabbobi. To saboda haka muna farin ciki da ‘yanci da ‘yan uwa suka samu, Allah ya ƙara tsara rayukansu da kuma dukiyoyinsu da kuma wato aminci da zai kawo ma ƙasar insha Allah ta'ala. Wannan yake nuna maka alama, akwai alaman cewa wannan abin ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah. ‘Yan uwanmu sun kusa samun aminci, su zauna a gidajensu da garuruwansu, su wato zauna su yi noma, su kuma wato ainihin bauta ma Allah kamar yadda Allah ya shar'anta. Saboda haka wannan hadisi yana tabbatar mana da cewa mumini shine wanda mutane suka aminta da shi ta fuskan dukiyarsu da rayukansu. Wal muhajiru, shi ko wanda yake mai hijira, man hajara al khataya wa zunuba, shine mutumin da ya kaurace ma zunubi da kusakurai, shine muhajiri. Saban Allah ka kaurace masa, ka kaurace ma saba ma Allah subhanahu wataala, to shi ake kira mai hijira. Duk abin da kasancewa zai taba ƙimar Allah da ƙimar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana kaurace masa. Domin shi zunubi yana cutar da mai yin ta ne fa. Idan kana yi zai riƙa cutar da kai ne, domin zai hana ka aminci, zai hana ka walwala. Ba abin da ke hana walwala kamar zunubi, don ba za ka ji ka cikin walwala, kuma zuciyarka kullum cikin kunci take. Amma daga lokacin da ka fuskanci yin da'a ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ya kama walwala da aminci da sararawa cikin rayuwarka.
To saboda haka wannan hadisi yana ƙara tabbatar mana cewa kowa ya ƙaurace ma dukkan abin da zai kawo fushin Allah subhanahu wata'ala a wannan ƙasa, ya kuma haifar da tashin tashina a wannan ƙasa. Allah ta'ala ya amintar da mu. Lokaci yayi ko? To da haka a nan za mu tsaya. Allah ta'ala ya amintar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mini da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.